Shin ko ka san cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United ya roƙi wani ɗan wasa ya taimaka ya koma ƙungiyar ta United, shi kuma ɗan wasan ya fi son zuwa ƙungiyar Real Madrid? Duk a yau muna ɗauke da rahoto akan rikici tsakanin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Arsenal akan ɗan wasa. Shin ko ka san cewar ɗan wasan Real Madrid zai yi jinyar har tsawon shekara mai zuwa, wato shekarar 2025, sakamakon raunin da ya samu, yayin da shi ma ɗan wasa Jude Bellingham ka iya jinyar watanni? Amma kuma idan kuna son samun cikakkun labaran duka, ku biyo mu a cikin bidiyon tamu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon tamu, mai sauraro, ka tabbatar da ka danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ka na farko. Idan kuma ba wannan ne zuwan ka na farko ba, to ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi mana comment, domin hakan zai sa muna fahimtar cewa kuna jin daɗin wannan bidiyon tamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu, inda za ku ji cewa ɗan wasa Adrien Rabiot, wanda ya bar ƙungiyar Juventus bayan ƙarewar kwantaraginsa, shi ma ƙungiyar Liverpool na zawarcinsa, yayin da ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Real Madrid su ma ke zawarcinsa, cewar jaridar Calcio Mercato. Ita kuma jaridar Teamtech ta bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Sunderland Jude Bellingham, ƙani ga Jude Bellingham, ya yi watsi da damar da za ta sa ya koma ƙungiyar Tottenham ko ƙungiyar Crystal Palace. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Newcastle United ta yi bincike game da ɗan wasa Raphinha, wanda ƙungiyar Barcelona ke shirin siyar da shi biyo bayan hazaƙar ɗan wasa Lamine Yamal da ƙwarin gwiwarsa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na fuskantar hamayya daga ƙungiyar Saudi Pro League don neman ɗan wasan Manchester City Joao Cancelo, bayan da ƙungiyar Al Ahly da ƙungiyar Al Ettifaq ke neman ɗaukarsa. Ƙungiyar Liverpool kuma har wa yau ta kai tayin fan miliyan 50 don siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Juventus Gleison Bremer, amma ƙungiyar ta Italiya na fatan siyar da shi akan kuɗin da ya kai kusan fan miliyan 60.
Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare.
A nan kuma za ku ji cewa ɓangaren 'yan wasan da za su koma ƙungiyar Manchester United, ƙungiyar ta United na fatan za ta iya ɗauko ɗan wasa Manuel Ugarte daga ƙungiyar Paris Saint-Germain akan kuɗi fiye da euro miliyan 45. Haka kuma Manchester United za ta kai tayi na uku kan ɗan wasan Everton Jarrad Branthwaite, inda ƙungiyar ta Red Devils za ta bashi fam 160,000 na albashi a duk mako, cewar jaridar The Times. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta miƙa tayin Jadon Sancho ga ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Napoli da ƙungiyar Paris Saint-Germain a yunkurinta na siyar da ɗan wasan. Ɗan wasan na ƙasar Ingila yana sane da cewa ƙungiyar Juventus ita ma na yunƙurin ɗaukar sa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ba ta shirin fara biyan fam miliyan 50 kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasan RB Leipzig da ƙasar Spaniya Dani Olmo, cewar jaridar Sky Sports. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Rio Ferdinand ya roƙi ɗan wasa Leny Yoro da ya yi watsi da Real Madrid kuma ya ƙulla yarjejeniya da Red Devils bayan da aka amince da tayin da ƙungiyar ta yi masa. Kuma Ferdinand ya yi imanin cewa ɗan wasan na ƙasar Faransa na iya zama mai mahimmanci ga United fiye da ɗan wasan Arsenal William Saliba. Leny Yoro ɗan wasa ne mai shekaru 18, kuma ya riga ya haɓaka kansa, inda ya kasance a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu tsaron gida da tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa ke da. Yoro ya riga ya zama ɗan wasa na yau da kullum a gasar ta Ligue 1 tare da ƙungiyarsa Lille, kuma Manchester United, Liverpool, PSG da kuma Real Madrid sun kasance a cikin masu zawarcin tauraron ɗan wasan. Kwantaragin Yoro na yanzu da ƙungiyar ta Lille zai ƙare ne a bazarar shekarar 2025. Ganin cewa ɗan wasan ba shi da niyyar sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ne yasa ƙungiyar Lille take shirin siyar da shi a wannan bazarar. Tuni dai Yoro ya nuna aniyarsa ta koma Real Madrid, kuma Los Blancos ba ta son biyan sama da euro miliyan 40 domin ɗaukar sa, yayin da Lille ta yi imanin za ta iya samar da ƙarin kuɗi fiye da euro miliyan 40 ɗin ta hanyar siyar da ɗan wasan ga abokan takarar Real Madrid da suke son ɗaukar ɗan wasan. Hakan kuma ya tabbata bayan da a ranar Talata ƙungiyar ta Manchester United ta yi tan euro miliyan 50 da ƙari a kan yunƙurinsu na ɗaukar Yoro. Ƙungiyar Lille kuma da sauri ta amince da tayin, kuma su da Manchester United a yanzu suna ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan ya koma Old Trafford. A baya-bayan nan kuma Fabrizio Romano ya ruwaito cewa Real Madrid ta nutsu game da lamarin kuma bata damu da yunƙurin Manchester United na ɗaukar ɗan wasan ba. Domin Real Madrid ta yi imanin cewa zaɓin ɗan wasan Yoro shine shiga ƙungiyar tata, kuma tana tabbacin ita ce za ta lashe gasar ɗaukar ɗan wasan idan ya bar Lille. Da yake magana, tsohon fitaccen ɗan wasan na Manchester United Rio Ferdinand ya roƙi ɗan wasan Leny Yoro da ya taimaka ya yi watsi da Tafiya Real Madrid don amincewa da ƙulla yarjejeniya da Red Devils. Bugu da ƙari, Rio Ferdinand ya yi iƙirarin hazaƙar Yoro ta yi daidai da ɗan wasan Arsenal William Saliba, wanda ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu tsaron gida biyu na gasar Premier League cikin shekaru 2 da suka gabata. Ɗayan ɗan wasan wanda ya fi kowanne hazaƙa a ɓangaren tsaron bayan ya kasance Virgil van Dijk. Rio Ferdinand ya bayyana cewa, "Ina ganin Real Madrid za ta ɗauki Yoro maimakon William Saliba, amma zan so ya zo Manchester United." Tsohon ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Idan Leny Yoro ya ga saƙon nan, ka taimaka ka karɓi tayi domin ka zo ƙungiyar ta Manchester United don Allah," cewa Rio Ferdinand. Rio Ferdinand ya ci gaba da cewa bai kai matsayi ɗaya da William Saliba ba tukunna, amma ɗan wasan na ƙungiyar Lille yana da shekaru 18 ne kacal a yanzu, kuma komai zai iya faruwa idan ya ci gaba da nuna hazaƙarsa. Dan wasa Leny Yoro ya tabbatar wa manema labarai cewa yana son koma ƙungiyar Real Madrid ne kawai, ita ma ƙungiyar tana son ɗaukar sa, amma ta tsaya tana son ta ga abin da zai faru domin tana son ta ɗauki ɗan wasan a matsayin wakili na kyauta idan kwantaraginsa ya ƙare a shekarar 2025. A nan kuma za ku ji cewa mai yiwuwa ɗan wasan baya na Real Madrid David Alaba ba zai murmure da kyau daga raunin da ya samu ba har sai shekarar 2025, in ji wani rahoto. Dan wasan na ƙasar Austria ya samu rauni ne a watan Disamba a wasan da suka yi da ƙungiyar Villarreal a gasar La Liga, kuma tun daga lokacin bai buga wasa ba, inda ya rasa gasar cin kofin zakarun Turai da ƙungiyarsa ta lashe da kuma gasar Euro ta shekarar 2024 tare da tawagar ƙasarsa a bana. Yayin da ɗan wasan baya Eder Militao ya dawo taka leda bayan ya samu irin wannan rauni watanni kaɗan kafin Alaba ya samu raunin. Wata jarida ta ƙasar Austria ta bayyana cewa tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Bayern Munich bai samu damar murmurewa kamar yadda ake tunani ba. Sun kuma bayyana buguwar gwiwar tasa ya yi muni fiye da yadda aka sanar da mutane a hukumance. Wani likita ya bayyana cewa David Alaba ya samu lahani ga gurin guntsin gwiwarsa ne, wanda hakan ya kawo masa jinkiri da kuma hana shi fara gudu, ballantana ya warke da wuri. Wannan kenan ta ɓangaren ɗan wasa David Alaba, wanda zai ƙara yin jinya ta sama da kusan shekara guda kenan.
Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare.
A nan kuma za ku ji cewa ita ma kanta ƙungiyar Real Madrid kuma na ƙara damuwa matuƙa game da raunin kafaɗar ɗan wasa Jude Bellingham, cewar rahoto daga jaridar Relevo. Jude Bellingham har yanzu yana jin zafi a kafaɗarsa ta hagu, duk da cewa ya yi wasa da ita a haka tsawon watanni. Ɗan wasan na ƙasar Ingila ya samu rauni ne a lokacin da yake taka leda a Real Madrid a watan Nuwamba a wasan da suka buga da ƙungiyar Rayo Vallecano. Dan wasan ya faɗi ne akan kafaɗarsa, amma ya ci gaba da buga wasan bayan an yi masa magani a lokacin. Amma hankalin Real Madrid ba zai taɓa kwanciya akan wannan raunin da yake damun ɗan wasan nata ba. Matsalar ita ce tiyatar ta nuna cewa Jude Bellingham, matsalar ita ce idan aka yi ma ɗan wasan Jude Bellingham tiyatar, shine Jude Bellingham zai yi jinyar watanni 2 domin samun damar sauƙi sosai. Hakan zai sa Jude Bellingham ya yi jinyar har zuwa watan Oktoba kenan. To mai sauraro, ka gaya mana a comment section idan kana so a ma Jude Bellingham tiyatar ko kuma kana son ya ci gaba da buga wasa a haka. A nan kuma za ku ji cewa wani rahoto daga jaridar The Athletic ya bayyana cewa idan Arsenal za ta sayi sabon ɗan wasan gaba a bazara, to Mikel Arteta zai fi son ya kawo ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar Athletic Club. Shi kuma wani rahoto daga jaridar Sport ya bayyana cewa Barcelona ta riga ta cimma yarjejeniya a ka'idance don siyan Nico Williams daga ƙungiyar ta Athletic Club. Kafar yaɗa labarai ta ƙasar Spain ta rawaito cewa an yi nasarar kammala tattauna tsakanin Barcelona da wakilan ɗan wasan mai shekaru 21 a makon da ya gabata, inda aka kammala yarjejeniyar kwantaragin ɗan wasan, amma fansar kwantaragin Williams ya kasance ba a warware shi ba, kuma da alama Barcelona na buƙatar tara dala miliyan 63 don kammala cinikin ɗan wasan. Wannan ne rikicin da yake faruwa tsakanin ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Barcelona. Ƙungiyar Arsenal ta so ɗaukar ɗan wasa Mikel Merino da ɗan wasa Martin Zubimendi. Daga baya ita ma ƙungiyar Barcelona ta koma tana zawarcin wa'innan 'yan wasan da ƙungiyar ta Arsenal take son ɗauka. Sannan kuma daga baya ƙungiyar Barcelona ta fara zawarcin ɗan wasa Nico Williams.
Ita ma ƙungiyar ta Arsenal daga baya ta koma tana son ɗaukar ɗan wasan. Yanzu za mu tsaya mu gani wannan rikicin tsakanin ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Barcelona ina zai ƙare, sannan wacce ƙungiya ce za ta ɗauki ɗan wasan. To mai sauraro, ka gaya mana a comment section wacce ƙungiya ce kake so ta samu damar nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa Nico Williams ɗin. Mun gode da kasancewa da tashar mu ta labaran ƙwallon ƙafa da kuke yi, amma kada ku mance ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko. Idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku yi mana comment sannan ku yi mana like, domin hakan zai sa mu tabbatar da cewa kuna jin daɗin labaran namu. Mun gode.
Ball will fall for